Wane shawara ko wani kira ki ga wa mata, musamman iyaye da kuma matasa?
Na'am. To, kamar mu iyaye mata, kiran da zan yi a gare mu, don Allah don Annabi, duk halin da mutum zai tsinci kansa a ciki, to ya koma ga Allah. Kuma kaman game da tarbiyyar yaranmu, ya kamata, tunda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanmu abin kiwo da aka ba mu kiwon shi za a tambaye mu ranar alkiyama. To saboda haka ya kamata mu kula da tarbiyyar yaranmu, tunda ko da yake a yanzu akan ce zamani yara ba sa ji, ba sa ji. Tabbas yara ba sa ji, amma cikin ikon Allah in kana yin addu'a, kana sa yaronka, kana yi masa nasiha, kana nuna mishi wannan ne mai kyau, wannan ne mara kyau, insha Allahu Allah zai taimake ka akai. Ba wai yawan faɗa ko yawan zage-zage ko tsine ma yaro shine tarbiyya ba. A'a, wannan ba tarbiyya ba ne. Tarbiyya shine in yaro ya yi abin da ba daidai ba, ka saka shi a ɗaki, ka yi mishi nasiha, ka nuna mishi wannan shine Allah yake so, wannan shine Allah baya so, ka nisance shi. Kada ka dinga bin yara marasa ji da sauran irin waɗannan abubuwa. Abin da ya kamata mu iyaye mata mu dinga ma yaranmu kenan, amma ba yawan zagi da tsina. Don wani yaro da yayi abu zaki ji uwa ta ce, "Allah ya tsine, Allah ya maka kaza." To wannan tsinuwan yana na zai yi tasiri akan yaron nan fa. Ba wai ba zai yi tasiri ba ne, zai yi tasiri akan shi. Kuma kin ga kin riga ka riga ka gama la'antan ɗanka, nan gaba in ya zo ya lalace ka ce kana neman ya shiryu, ba yanda za a yi yaro ya shiryu, tunda ka riga ka gama la'antan ɗanka. To saboda haka ni kira da zan yi a gare mu iyaye mata, don Allah don girman Allah, duk halin da za mu kasance, to mu kasance masu imani, masu komawa ga Allah, da dukkan wani abu da ya dame mu a rayuwa mu koma ga Allah. In ma maganan yara ne, yaron ka ka same shi baya ji, ka koma ga Allah, kana nan kana addu'a, kana ma yaron nan nasiha, insha Allahu Allah zai taimake mu akai. Yawwa.
Akwai bambancin tarbiyyar lokacin da ku kuke tasowa da kuma irin tarbiyyar da ake ba yara yanzu?
Gaskiya akwai bambanci. Akwai bambanci, tunda kin ga mu a lokacin, gashi dai ba wai shekarun sun abin nan ne haka sun ja sosai ba, amma tabbas akwai bambanci, tunda mu a lokacin idan har mahaifiyarka ko mahaifinka ya yi maka tsawa, ba ma mahaifi ba, hatta maƙoci wanda yake maƙocinmu ne, wallahi in suka riga suka yi mana tsawa, to mun bar wannan abin kenan. To kin ga tarbiyyar yaran yanzu, iyayen ma gashi nan sai yaro ki ga iyayensa da suka haife shi suna gaya mishi magana, kafin su faɗi ɗaya yaro ya faɗi 10. Kin ga akwai bambancin tarbiyya. Mu a lokacin ba yanda za a yi a ce mahaifinka ko mahaifiyanka ko maƙoci wani a ce yayi maka magana ka ƙi jin wannan magana, baya yiwuwa. Kafin ma a ce mahaifinka, wannan maƙocin nashi shi zai yi hukunci a kanka. Mahaifi kuma in ya zo zai mishi godiya ne, ba wai a'a zai nuna mishi ran shi ya ɓaci ba ne. To kin ga saɓanin yanzu, ga ki ga maƙoci, yaro zai yi laifi, maƙoci ya hukunta, sai ka fito kana faɗa cewa an zalunci yaronka, an duki yaronka. To shi yasa kin ga aka samu bambancin tarbiyya da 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 yanzu, ko ba gaskiya ba? Tunda yanzu mun nuna mun fi son 'ya'yanmu fiye da tarbiyyarsu. To.
Menene ƙalubalen matan Arewa, kuma ta ya kike ganin za a iya maganin ƙalubalen da matan Arewa ke fuskanta? Ƙalubale, ma'ana matsalolin da matan Arewa suka fi fuskanta musamman arewacin Najeriya. Ƙalubalen da mata su suka fi fuskanta, irin ƙalubalen nan. Wata yaya za a yi maganin matsalolin ko za a shawo kansu?
Kamar da aure ko kamar game da mene?
Kamar da kowane fanni ma na rayuwa.
To, kamar dai game da maganan ƙalubale na maganan kamar zaman aure, yawanci mata waɗansu suna fuskantar matsala a gun mazajensu, waɗansu kuma ba wai matsalan mazajen ba ne, matsalan mu ne mu mata da ba ma iya kyautatawa, ba ma iya biyayya ga mazajenmu. In miji ya ce miki ga abin da za ki yi, ke sai ki nuna mishi a'a, shi wannan bai isa ba. To kin ga irin wannan, kai kana so ka zauna lafiya a gidan mijinka, amma mijinka ya ce maka ga abin da za ka yi, ka nuna masa cewa bai isa ba, kin ga ai babu zaman lafiya, ko ba gaskiya ba? To ni jan hankalin da zan mana a nan, don Allah duk matan da ta san eh yau tana zaman aure ne, to ta yi ƙoƙari, mijinta ba zai sa ta ta yi abin da zai saɓa ma Allah ba. Ai Allah ya ce dukkan abin da mijinka ya umarce ka, ka yi shi idan ba ya saɓa ma Allah ba ne. To saboda haka dole mu yi ƙoƙari mu ringa bin maganan mazajenmu da sauran dangi da sauran abubuwa.
Yanda dai za mu samu mu zauna lafiya a cikin rayuwa har mu koma gurin Ubangiji.
Sai me kika fi so kuma menene ba kya so a rayuwa ko ta kowane fanni? Kin fahimci tambayar? Kamar misali, za ki ji wasu suna cewa wasu, kamar Malama Azu, wasu su ce ba na son ƙarya ko kuma ba na son kaza.
Eh to, gaskiya a rayuwa na ni duk abin da mutum zai min, tsakani ga Allah na fi so ya fito gaskiya ya gaya min, ko ba gaskiya ba? Tunda duk abin da za a ce miki yau an miki alkawarin kaza, a zo ba a yi miki kazan nan ba, kin ga ba za ki ji daɗi ba. To saboda haka ni na fi son duk abin da mutum zai yi ya faɗa min gaskiya tsakaninsa da Allah. Eh, in za ka iya zan iya, in ba zan iya ba, eh, ba zan iya ba, ko ba gaskiya ba? To ni a rayuwana ba na buƙatan mutum ya yi min ƙarya a rayuwana, ni kuma ba na son ma mutum ƙarya a rayuwa. Duk abin da mutum zai yi, ya yi shi tsakanin shi da Allah da ya halicce shi. To abin da nake so kenan ne a rayuwana. Yawwa.
Menene me fatan ki game da misali ce yaranki nan gobe?
Fata na ni addu'an da nake kullum akan yarana, Allah Ubangiji ya raya min su, ya shirya min su, ya sa su zama masu bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ba su ilimi mai amfani da za su amfana, waɗansu ma su amfana da shi. Ni fata na kenan a rayuwa.
Su nawa ne?
Yarana guda bakwai ne yanzu. Amin ya Allah.
Sai wani irin abinci kika fi so, kika fi sha'awa?
To ni abinci, duk abincin da na samu ni bana wani zaɓen abinci, ko ba gaskiya ba? Yawwa, kana talakanka da kai, ai duk abin da ka samu za ka yi amfani da shi ne, ko? Yawwa, ba wani matsala ne akan abinci. Yawwa.
Wane a matsayin ki na uwa, wane shawara zaki ba wa matasa?
To matasanmu a gaskiya a yanzu suna da matsala, ko ba gaskiya ba? Akwai matsala a gurin matasa, saboda tarbiyyar matasanmu ya riga ya gurɓace tsakani ga Allah. Game da maganan matasa a yanzu, kin gani game da irin wannan shaye-shaye haka, kin ga a ce wai shaye-shaye ya tashi akan yara maza ya koma mata. To ai kin ga wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya gaskiya ni ina ba da shawara ga matasanmu, su ne manyan gobe fa. Tunda mu yau in ba ma nan, wa'annan matasa su ne fa masu ginuwa nan gaba, shugabanci da sauransu su ne ake sa rai za su yi. To ina ga matasa sun zo sun saka kansu a cikin halin shaye-shaye da wulakanci da daba da menene iri-iri, gashi nan yara mata, yara maza, abu duk ya lalace. To ni shawaran da zan bayar a nan, don Allah don Annabi, matasanmu a koma ga Allah. Dukkan wani damuwa, in wani damuwa ne yake sa mutum yake yin haka, in ka koma ga Allah kana kai ma Allah kukanka, Allah zai share maka hawayenka. Bai kamata a ce matasanmu da muke sa rai nan gaba su ne za su zama wani abu, a ce sun lalace. Kin ga mu iyaye ba za mu ji daɗi ba tsakani ga Allah. To ni shawaran da zan ba wa matasanmu, don Allah su yi haƙuri. Dukkan wani damuwa, in damuwa ne yake sa su irin waɗannan abubuwa, to su yi haƙuri su koma ga Allah, su ci gaba da addu'a, Allah zai ba su mafita. Abin da zan ce ma matasa kenan.
Sai daga ƙarshe, wace ce tauraruwarki a rayuwa?
Tauraruwa ta a rayuwa?
Ma'ana macen da kike ganin ta matsayin abar koyi ko kuma da take burge ki.
Akwai tauraruwa ta, tana nan amma ba a nan take ba, ko ba gaskiya ba? Yawwa, don gaskiya tana burge ni game da irin zamantakewanta da mai gidanta, da irin ɗa'an da take mishi, da irin biyayya dai da take mishi. A gaskiya abin nata yana burge ni, yana bani sha'awa. To ni ita ne zan ce miki tauraruwa ta.
Ko za ki fara sunanta?
Sunanta Hajiya Jamila Abdullahi Jeri.
A wani gari take?
Tana nan a jihar Kaduna.
Sun gode sosai. Allah sa taurarinmu na gida sun amfana kuma sun karu da abubuwan da suka ji daga gare ki.
To amin.
Da fatan Allah taimaka, Allah saka da alheri, mun gode sosai da
Ni ma na gode, Allah Ubangiji ya mayar da ku gida lafiya.
Amin, mun gode.
Na gode sosai.
Ƴaƴan kuma Allah ya raya miki su.
Amin ya Allah.
Sake amfani su.
Amin.
Mun gode.
Yawwa.
To, masu kallon mu, yadda hirar ta kasance kenan da tauraron mu. Sai mako mai zuwa idan Allah ya yarda. Ni ce Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.